Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga ƙasar Faransa da ta ci gaba da tallafawa Najeriya domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da sauran matsalolin tsatsauran ra'ayin addini a ƙasar. Shugaban ya miƙa buƙatar tasa ce ga jakadiyar ƙasar ta Faransa mai barin gado Emmanuel Blatman a yayin da ta ji masa sallama, inda ya ce lalle akwai buƙatar a yi gaggawa wajen ganin Faransar ta ci gaba da haɗa hannu da Najeriya wajen ganin an ci nasarar yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda. Daga Abuja ga rahoton Muhammad Kabir Yusuf.
A cewar masani kan harkokin tsaro Kabiru Adamu, lalle Najeriya na da buƙatar taimakon ƙasashe irin su Faransa, domin a cewarsa
akwai matsaloli da yawa da ke addabar ɓangaren tsaro a Najeriya, da ciki ma har da sojoji. Rashin isassun kayayyakin aiki. Misali, muka yi amfani da shi wannan yaƙi na surke wadda kusan za ce sabon abu ne. To har yanzu kusan rundunar sojan Najeriya tana koyan dabaru ne na magance shi.
Shi ko Yazid Aliyu Dan Gulbi cewa yayi suna maraba da roƙon na shugaba Tinubu.
Muna maraba da hakan saboda idan ka diba shekara 16 baya da suka tafi, ana fama da matsalar tsaro a ƙasa Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar nan. An kasa magance cikin shekaru 16.
Bayan sauraron bukatun shugaba Tinubu ƙasa ta Faransa ne sai jakadiyar mai barin gado Emanuela Blatman ta ba da tabbacin cewa.
In my new position as Director for Africa, the Minister.
A sabon matsayina na darakta mai kula da al'amuran ƙasashen Afirka wanda zan kama aiki a mako mai zuwa, zan yi ƙoƙari wajen ganin dukkanin buƙatun Najeriya sun samu karɓuwa, tare da tabbatar da cewa Najeriya ta taka rawa mai mahimmanci, ba wai kawai akan al'amuran yankin Afirka ba, har ma cikin al'amuran da suka shafi ƙasashen duniya baki ɗaya.
Najeriya da ƙasar Faransa na da daɗaɗɗiyar dangantaka a fannonin da suka hada da ilimi, al'adu, kimiyya da fasaha. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To kan batun na tsaro, gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ana samun tsaiko wajen aiwatar da hukuncin da ake yankewa waɗanda aka kama da aikata laifukan ta'addanci a ƙasar ne saboda kariyar alƙalai da lauyoyi da kuma waɗanda suke bayar da shaida. Bayanai da nuni da cewar ya zuwa watan Yulin shekarar bara, mutanen da ake tuhuma da zama mayaƙan Boko Haram kimanin 2,000 aka shirya fara yi musu shari'a kan laifukan da suka aikata. Hukumar EFCC a Najeriya ta karkada fayil-fayil ɗin wasu tsaffin gwamnoni da ministocin ƙasar 13 domin sake waiwayar binciken da ake musu kan zarge-zargen da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma almundahanar kuɗaɗen da yawan su ya zarta naira biliyan 853. Jam'iyyar MPS ta tsayar da shugaban mulkin sojin ƙasar wato na Chadi Muhammad Idris Deby a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafe, inda ake sa ran zai bayar da damar mayar da Chadin zuwa ga mulkin farar hula. Wannan na zuwa ne bayan zaɓen wato jin ra'ayin jama'a da aka yi a watan Disambar bara, wanda sojojin da suke mulki suka bayyana a matsayin matakin mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. To sai dai 'yan adawa da wasu ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci ƙauracewa zaɓen da ake tunkara, wanda suka bayyana a matsayin share fagen ci gaban mulkin iyalan tsohon shugaban ƙasar marigayi Idris Deby Itno, wanda ya shafa shekaru 30 yana jagorancin ƙasar. Farfesa Usman Muhammad na cibiyar horar da 'yan majalisa ta Najeriya da ke Abuja ya tsokaci a kai.
To maganan Chadi da tsayawa da ɗan shugaban ƙasa marigayi yake yi, wato zama shugaban ƙasa, babu shakka ya samu goyon bayan ƙasa da ƙasa ne, kuma wacce take gaba kan gaba na neman ya zama shi shugaban ƙasan ita ce Faransa. Ba shakka Faransa tana so ta ga yayi rawan gani irin na uban shi, kuma tana so ta samu ƙarfi a wannan ƙasa saboda waya Allah ta rinka jijjiga wasu ƙasashe wanda aka samu ku. Ɗan wato shugaban ƙasa marigayi ba shakka ya ga irin abubuwan da uban shi yayi, kuma an yaba mashi a wasu fanni. Yan shekarun da ya riƙe, ita Faransa tana so ta ga cewa tana da ƙarfin faɗa a ji a wannan ƙasa da Kamaru. Wayannan kawai ƙasashen suka rage mata, sauran ƙasashe na nahiyan Afirka ta Kudu duk sun sumbule mata, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Yanzu Faransa tana so wayannan ƙasashe su samu tagomashi da zama a hannunta saboda yadda za ta juya al'amari na nahiyan Afirka ta Kudu.
Farfesa Usman Muhammad. Gwamnatin sojin Sudan ta yi watsi da gayyatar da ƙasashen gabashin Afirka suka yi mata domin ba su damar shiga tsakanin tattaunawar sulhu tsakaninta da babban kwamandan rundunar kai daukin gaggawar ƙasar ta RSF da suka yi tawaye. Dr. Abbati Bako, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya yi mana tsokaci akan makomar rikicin ƙasar ta Sudan da ke ci gaba da laƙume ɗimbin rayuka.
In har middin ba waɗanda muke cewa wato state actors ko stakeholders na duniya, waɗanda la'alla za su ga ko da wani abu na mora ko wata mu'amala da ake da ita ƙasar Sudan ɗin, to shine za su iya tsayawa kai da fata, ba wai ƙungiyar ƙasashen da suke gabashin ita Afirka su ne za su iya kawo daidaito da sasantawa tsakanin waɗannan shugabannin sojoji guda biyu a ƙasar Sudan ba. Ba dai abu ne mai sauƙi da zaka ce abu ne da za a yi shi yanzu gobe yiwu, a'a, zai ɗau lokaci matuƙa gaya kafin a ce wato an samu daidaitawa tsakanin wayannan shugabanni na soja na ƙasar Sudan, kuma har a ce ƙasar za ta iya komawa tsari na mulkin demokuraɗiyya.
Dr. Abbati Bako. Gwamnatin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta ce dakarun kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara janyewa daga ƙasar a ƙarshen makon da ya gabata. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce dakarun za su kammala janyewa a ƙarshen wannan shekara ta 2024 kamar yadda aka tsayar. Gwamnatin ƙasar ta Congo ce ta buƙaci ficewar dakarun Majalisar Ɗinkin Duniyar daga ƙasar duk da yadda ake ci gaba da samun ta'azzarar matsalolin tsaro a yankin gabashinta, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sama da 100 ke cin karensu ba babbaka. Akalla mutane 22 suka mutu a Tanzania bayan rubzawar wani ramin da ake haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba sakamakon saukar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Bayanai sun ce ramin ya afka kan wato mahaƙan ma'adanan ne a ranar Asabar a yankin Simiyu da ke arewacin ƙasar ta Tanzania. Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai wato Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama da ƙasa a zirin Gaza, inda a jiya Lahadi aka cika kwanaki 100 da fara yaƙin da ta kaddamar kan ƙungiyar Hamas a yankin na Falasɗinawa. Tashin hankalin da ke ci gaba da salwantar da rayukan dubban fararen hula, akasarin su mata da ƙananan yara. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan ne dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin cewar babu wanda ya isa ya dakatar da gwamnatinsa daga aniyar da ta kulla na kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas, duk da cewa gwamnatinsa na fuskantar ƙarin matsin lamba daga hukumomin ƙasa da ƙasa saboda yawan fararen hula da ke rasa rayukansu a Gaza. Yanzu haka dai akwai fargabar yaƙin ka iya yaɗuwa zuwa wasu ƙasashen yankin Gabas Tsakiya, musamman bayan jerin sabbin hare-haren da Amurka ta kai kan mayaƙan Houthi da Iran ke marawa baya a ranar Asabar a Yemen, bayan da mayaƙan suka yi gargaɗin cewar akwai yiwuwar su kai ƙarin hare-hare kan jiragen ruwan da suke ratsa tekun Bahar Maliya, muddin Isra'ila bata daina kisan kiyashin da take a Gaza ba. A can iyakar ƙasar Isra'ila da Lebanon ma abin ba sauƙi, inda ake ci gaba da musayar kai hare-haren makamai masu linzami tsakanin dakarunta da na ƙungiyar Hezbollah. Sabbin alkaluma dai sun nuna cewar zuwa yanzu Falasɗinawa fiye da 24,000 suka rasa rayukansu a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza tun bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da ta gabata da mayaƙan Hamas suka kai mata tare da kashe kimanin mutane 1,140.
Ƙasashe fiye da 80 sun gudanar da taro a jiya Lahadi inda suka tattauna akan matakan da za a bi wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Ko da yake ƙasar Switzerland da ke karɓar bakuncin taron ta ce ba su kai ga cimma matakin neman fara tattaunawa da shugaba na Rasha Vladimir Putin kai tsaye ba. Masu bayar da shawara kan harkokin tsaro na gwamnatocin ƙasashe 83 ne suka gudanar da taron, wanda kuma shine karo na huɗu da suke irin wannan haɗuwa domin nazartar kudurori 10 da shugaba Volodymyr Zelensky ya gabatar kan shirin tattaunawar sulhun maido da zaman lafiyar Ukraine, wanda zuwa yanzu kusan shekara 2 kenan da Rasha ta kaddamar da yaƙi kanta. Kafin taron na jiya dai sau uku manyan jami'an da ke bayar da shawara kan harkokin tsaron ƙasashen 83 suka gana a Denmark da Saudiya da kuma ƙasar Malta. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta sake buɗe wani sabon babin bincike akan wasu tsaffin gwamnoni da ministoci 13 da take zargi da aikata laifukan almundahana na sama da naira biliyan 853 da kuma miliyan 800. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan da gwamnatin ƙasar ta dakatar da wata minista da aka zarga da karkatar da akalar wasu maƙudan kuɗaɗe tare da ƙaddamar da bincike a kanta. Akan haka Michael Kuduson ya tattauna da Auwal Musa Rafsanjani na ƙungiyar farar hula ta CISLAC a Najeriya.
To, ba mai mamaki ba ganin cewa da dama waɗannan jami'ai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa suna ta bincike tuntun a kansu, kuma irin illar da ake zargin sun yi wa jihohinsu da ƙasa ba da za a yi A ce za a ƙyale su a zuba musu ido, duk da dai mun ga shi shugaban ƙasa Tinubu ya zo, waɗanda ma ake zargin su da mummunar cin hanci da rashawa ya ɗebe su, ya ba su mukamai, kuma ya ba su ma wasu a cikin majalisa, ya ba su shugabancin majalisa, wasu a cikin gwamnati mai zartarwa an ba su mukamai, wasu kuma a ɓangaren shari'a an ma rufe ido akan irin zargin da ake musu na karɓar kuɗaɗe wajen shari'u ko a jihohi ko kuma a gwamnatin tarayya. Saboda haka a 'yan ƙasa sun fuskanci cewa ba ta da za a yi a ce an ci gaba da irin waɗannan al'amura da ke faruwa. Abu na biyu shine ita da kanta gwamnatin ta talauce, ba kuɗi, saboda haka inda za ta tattaro da akalar waɗanda ake zargin sun saci kuɗi kuma ake da shaidar cewa sun yi satar dukiyar ƙasa, to za a karɓi waɗannan kuɗaɗe don gwamnati na Tinubu ta samu ta yi aikace-aikacen da za ta yi da zartar da al'amuranta. Ina ɗaya daga cikin dalilan da isa suka tashi suke abin da suke, saboda suna son kuɗi ne, ba wai lalle lalle maganar kawo tsarki da gyara a cikin tsarin tafi da gwamnati ba, saboda inda wannan ne ba za a sa wasu gaggagaggan mutanen da ake bincitar su da sata da cin amana a ɗibo su a ba su mukamai ba. Saboda haka kowace manufa ce dai, mu dai duk waɗanda suka yi zalunci, ko waye, ko na jiya ne ko na yau ne, to lalle lalle a yi bincike a kansu, a tabbatar da cewa in an same su laifi da laifi, kada a waiwaye siyasa ko kabilanci ko bangaranci.
To menene hakan yake nufi akan yaƙi da ake da rashawa a ƙasar?
To a gaskiya wannan, kamar yadda na faɗa, ita da kanta gwamnatin bata fito ta ce tana so za ta yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Wannan abin da take yi, duk da dai za a iya kiran shi kamar yaƙi da cin hanci da rashawa, amma a zahiri ba maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ake ba, ana maganar suna maganar yadda za su samu kuɗin shiga ne su yi al'amuran da za su yi.
To akwai waɗanda ke ganin ai wannan tsohon zance ne wanda ya kamata a ce an ja layi kawai an wuce wajen. Kai ya kake gani?
A ba za a yi in a yi laifi baya ɓuya, baya tsufa a yi. Duk wanda yi laifi, ko nan da shekara 10 ko 20 ne, in dai akwai hujjar da aka samu, cikakkiyar hujjar da aka samu cewa mutum ya yi laifi, to dole ne a shari'a ta kan shi.
To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙarin jami'ai da ke shirin yin sama da faɗi da dukiyar al'umma da ma waɗanda suka riga suka yi, kamar yadda muka gani a Najeriya. To wani darasi kake ganin ya kamata su koya a daidai wannan lokaci?
To darasi dai shine kawai idan aka ƙyale hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi bincike kuma ta fito da rahotonta da shawarwarin da za ta bayar, kuma aka ladabtar da waɗanda aka same su da hannu a kai. Amma muddin aka yi rufa-rufa, aka kawo ɓangaranci ko siyasanci ko addini ko kabilanci ko wani abu dai wanda zai daɗa ci gaba da bawa mutane damar da za su yi abin da suke yi na rashin gaskiya da adalci a Najeriya, to babu wani darasi da za a ɗauka.
To mun gode ƙwarai da gaske, Auwal Musa Rafsanjani.
Kan yi na gode, godiya nake.
To yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba.
A ranar Asabar da ta gabata ce hukumar kula da ƙwallon kafar nahiyar Afirka Patrice Motsepe ya ce gasar ta wannan karan ta sha bamban da sauran da aka saba gani a baya.
This AFCON is going to be the best AFCON in the history of African football.
Wannan gasar ta AFCON za ta kasance mafi ƙayatarwa a tarihin ƙwallon ƙafar Afirka. Bari in gode wa shugaba Alassane Ouattara bisa soyayyarsa ga ƙwallon ƙafa da Cote d'Ivoire da ma Afirka baki ɗaya. Hakanan bari in gode wa Firayim Ministan Cote d'Ivoire bisa irin namijin aikin da ya yi da gwamnatin Cote d'Ivoire da al'ummar Cote d'Ivoire da ɗan uwana Gianni Infantino da mambobin kwamitin shirye-shirye bisa irin aiki da suka yi haɗi da masu ɗaukar nauyi. Cote d'Ivoire ta samar da wasu daga cikin manyan 'yan ƙwallo na duniya. Cote d'Ivoire ce ta samar da Didier Drogba. Cote d'Ivoire ce ta samar da Yaya Toure da sauran da suka sa al'ummar Cote d'Ivoire da Afirka alfahari da su. Mun dukufa wajen haɗa kan al'ummarmu da ke da bambancin al'ada da addini a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya ta hanyar ƙwallon ƙafa. Akwai haske a makomar Afirka, akwai haske a makomar ƙwallon ƙafan Afirka. A wannan gaɓar ce kuma a madadin ƙasashe 54 da ke Afirka da shugabannin hukumar ƙwallon ƙafar Afirka da mataimakan shugabannin hukumar CAF, a hukumance muke buɗe gasar Total Energies CAF Cote d'Ivoire 2023. Muna godiya ga Cote d'Ivoire, muna godiya ga Afirka, godiya mai yawa, Wannan ce za ta kasance gasar.